Komisar Zuwaira Hassan ta kasance babbar jami'ar 'yan sanda mafi ƙarfin faɗa aji a duk faɗin jamhuriyar Nijar, kuma yanzu haka ma dai dubban 'yan sanda ne ke ƙarƙashin ikonta, kuma tana shugabantar rukunin 'yan sanda da ke kare mata da ƙananan yara. A kowace rana ta Allah, tana nazarin rahotannin cin zarafin mata da yara a kota ina cikin jamhuriyar Nijar. Sannan kuma a duk lokacin da zarafi ya kama, tana taro da mataimakanta domin duba yadda za su tsara aikin tunkarar cin zarafin mata a gidajen aure.
Bai kamata mu rayu haka ba, babu wani mutum da zai yarda da rashin adalci, tashin hankali rashin adalci ne. Ina son kawo ƙarshen hakan. Na mayar da shi gwagwarmayata saboda bai kamata mutane su wahala ba.
Sai dai duk matan da mazajensu ke dukansu ko ci musu zarafi ba sa samun kwanciyar hankalin gabatar da ƙara ga 'yan sanda a jamhuriyar Nijar. Amma waɗanda suke kwankwasa ƙofar Komisar Zuwaira na samun tarba mai kyau da tausayawa.
Je suis une femme.
Ni mace ce, uwa kuma 'yar uwa. Ina cikin matsayin da zan fahimci halin da mata ke ciki. Ina cikin kyakkyawan yanayi na fahimtar matsalolin da yara ke fuskanta, saboda ina rayuwa da su.
Parce que je suis dedans.
Babbar jami'ar 'yan sandan na yawan ziyartar mata a gidajen da ake tsugunar da su idan aka ce musu zarafi a birnin Yamai. Ta taka rawar gani wajen kawar da yawancin waɗannan mata daga mazan da ke wulaƙanta su. Tawagar Komisar Zuwaira a wasu lokutan kan shiga a dama da ita tun a farkon rayuwar ƙananan yara, saboda haka ne a wasu lokutan takan kai yara zuwa wannan gidan marayu.
Les enfants, vous le savez, c'est des personnes sensibles.
Yara suna da rauni kuma suna samun kansu cikin halin damuwa wanda ka iya shafar rayuwarsu. Don haka yana da muhimmanci na ba su lokaci na in yi wasa da su.
Venir les rendre visite, passer du temps avec eux. Repos.
Komisar Zuwaira na la'akari da matsalolin mata da yara da ta haɗu da su a duk lokacin da zarafi ya kama. Tana yawan shiga cikin horon 'yan sanda da za su gudanar da aiki a nan gaba. Ko da lokacin da ba ta sanye da kayan sarki, yaran da Komisar Zuwaira ke kula da su na ci gaba da samun kusanci da ita. Ita ce mace ta uku a gidansu da ta yi aiki a matsayin 'yar sanda, kuma duk da fasaha da ƙwazonta, har yanzu akwai sauran aiki a gaba idan ɗaya daga cikin 'ya'yanta suka yanke shawarar bin sahunta.